A makon da ya gabata ne aka ƙaddamar da matasa 1,700 da suka samu horo na koyon sana'o'in hannu, wanda ofishin sanatan Sokoto ta Kudu, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ɗauki nauyin horarwa a ƙarƙashin hukumar samar da aiki yi ta ƙasa NDE. A lokacin bikin ƙaddamarwar, an baiwa matasa maza da mata kayayyakin aiki domin dogaro da kansu. Tun farko sai da shugaban hukumar NDE a wannan jiha ta Sokoto, Alhaji Lukman Abubakar, ya ja kunnen waɗanda suka samu wannan horon da su yi amfani da shi yadda ya kamata domin dogaro da kai.
Muna ta jira, yau Allah ya kawo wannan rana da za a raba kayan sana'o'i ga mutum 1,700 ga local government guda bakwai waɗanda mai girma sanata ke wakilta, wanda kowace local government akalla mutum 242 za su amfana daga shi wannan tallafi nashi. Muna kira ga waɗanda Allah ya ci da rabonsu su amfani da wannan dama, su amfani da kayan sana'o'i da aka bayar su. Sana'a kusan guda shida ko bakwai wanda maza da mata za su amfana. Sannan kuma muna kira ga shugabanni masu tallafa, masu kama ma shi mai girma sanata, da su ji tsoron Allah. Mutanen da za a ba kayan nan, wannan ma'aikata aikin da muke yi kenan. Mun san matsalolin da ke biyowa baya bayan an ba masu amfana da wannan kaya, abubuwa za su iya biyowa baya. Ban ce za su biyo baya ba, amma dai ba ma son haka ta faru. A bar kayan nan su je ga waɗanda aka ba su. Mu ji tsoron Allah, mu bar masu kayansu. Su kuma waɗanda aka ba su amfani da wannan dama ta an koya maka sana'a, an baka kayan sana'a. Kai amfani da wannan dama, ko ki ba ɗiyarki, in kuma ke aka koyar, in kai aka ba, je ka ba matarka. Manufar wannan abu shine dogaro da kai. An maka wannan, to kai dogaro da kai. Idan baka yi haka ba, ka ci amanar sanata. Idan kuma ka yi, kai masa addu'a, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa a yi ma waɗanda ba su samu ba zuwa shekara mai zuwa. Da yadda Allah, muna masa fatan shekara mai zuwa za su yi doubling. Wanda ba su samu ba su kwantar da hankalinsu, za su samu da yadda Allah. Ina da wannan tabbaci. Wanda kuma suka samu, muna masa fatan Allah ya shigar masu gaba, ya tsare masu wannan abu da aka ba su. Allah ya masa jagora, Allah ya masa jagora, Allah ya kare shi. Wata mun san mutum ne wanda in all his political life ɗan gwagwarmaya ne. Zaman gwamnan shi na farko mun san abin da ya faru, gwamnan shi na biyu mun san abin da ya faru, zaman shi na sanata da speaker gwagwarmaya ce. Ku masa addu'a. Muna roƙon Allah, gwagwarmaya, challenge da yake samu, Allah shi mu ma ya bamu, domin ban taɓa sanin wani abu da ya sa gaba ba wanda bai samu challenge ko ƙarshe shi ke nasara. Allah kuma zai ci gaba da yi maka jagora da yadda Allah. Ku masa addu'a, Allah ya kare gabanka, ya kare bayanka.
Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Muhammadu Bello Goronyo, ya yaba wa ƙoƙarin Sanata Aminu Waziri Tambuwal da sauran 'yan majalisar da aka zaɓa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP kan yadda suke gwangwaje al'ummarsu da romon demokuraɗiyya.
Alhamdulillahi, muna Allah godiya, yau an sake zuwa wajen biki don a taimaka ma jama'a. Kamar da kuka sani, mai girma Matawalle kullum aiki ne taimakon jama'a, ƙarfafa matasa da mata, ba su abin da gyaran tarbiyyarsu da gina rayuwarsu. Bai cikin 'yan siyasar da ka rushe rayuwar mutane da tattalin arzikin mutane da kuma ɓata musu da gurɓata musu rayuwa. Wannan tsari kowa san an daɗe ana yi ne, ci gaba ne hankali. Saboda haka, distinguished senator, muna godiya da ka ba da training ga mutum 1,700 cikin wannan zone, kuma an ka ba su kayayyaki na sana'o'i daban-daban don su inganta rayuwarsu da ta iyalinsu. Wannan shine abin da ake ce ma romon demokradiyya, Idan aka zaɓi shugabanni, kuma muna son mu yi wannan dama mu haɗa ma shugaban wannan tafiya, Mai Girma Matawalle, cewa ya ƙara mana godiya ga duk waɗanda an gaza cikin PDP, 'yan majalisar na tarayya da 'yan majalisar na jiha, suna ƙoƙari wurarensu da an ka zaɓe su don inganta rayuwar mutanensu da sun ka zaɓe su. So mun roƙi Allah, wannan aikin alheri da ake yi, Allah shi biya ka, kuma Allah shi biya ma dukkan bukatocinka na alheri. Kuma Allah ya san bukatocinmu da kuma abubuwan da ya sa muka yi waɗannan abubuwa don a taimaka ma jama'a. Muna roƙon Allah shi kawo mana ɗauki jihar Sokoto ga wannan ibtila'in da ya same mu na rushe-rushe da aka yi da almubazzaranci da dukiyar jama'a. Amma da kamar haɗa mutane, duk wanda aka jawo ma hasara da gangan, muna roƙon Allah shi ɗiba mai haƙƙi ne ga waɗannan shugabanni. Kuma da yadda Allah, idan Allah mai da gwamnati 2027 ga PDP da sama har ƙasa, za a ɗauki matakin saka mutane na asarar da sun kai. Saboda haka muna godiya ga wannan tallafi da an ka basuwa, ko muna roƙon Allah ya sa wannan tallafin ya amfani duk waɗanda an ka ba wannan tallafin.
Bayan aikin alherin horar da matasa sana'o'in hannu, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ƙaddamar da ba da tallafi ga waɗanda suka sami ibtila'in ambaliyar ruwa da matsalar 'yan ta'adda a ƙananan hukumomin Tambuwal, Shagari da Tureta. A lokacin wannan bikin, wanda ofishin sanata tare da haɗin gwiwa da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, suka yi, wakilin hukumar NEPA, Malam Tukur Abubakar, ya zayyana abubuwan da hukumar za ta raba a ƙarƙashin ofishin Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
Akan haka ya jajirce, ya yi tsaye sai da ya ga an kawo waɗannan kayan. Kuma waɗannan kayan wanda kuke gani ga sunan sun ƙunshi shinkafa, masara, magi, tumatur da kuma man gyaɗa da gishiri da dai sauransu. Kasan kuma muna ƙara gaya ma jama'a na cewa ita hukumar ba da agajin gaggawa, za a ga wannan agajin duka ƙasa ne gaba ɗaya. Kuma ka san dambu in yayi yawa baya jin mai. Saboda haka don Allah dan wannan abin da aka gani a yi hankuri da shi. Da fatan kuma duka waɗanda suka samu wannan tallafin, don Allah kada a sayar, kuma a yi ƙoƙari a yi amfani da shi.
A jawabinsa bayan ƙaddamar da rabon kayan tallafin wanda aka yi a garin Shagari, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya jajantawa waɗanda ibtila'in ya shafa tare da yabawa ƙoƙarin hukumar NEMA kan wannan tallafi da ta sama a ƙarƙashin ofishinsa.
Cikin iyawa Allah za a gabatar da abubuwa na inganta rayuwa ga mutum 1,700 waɗanda mahiyawancinsu waɗanda aka tarbiyya ne aka yaye su kan sana'o'i daban-daban wanda za su taimaka musu, su taimaka ma iyalinsu, su taimaka ma al'umma da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Ina godiya ta musamman ga hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa, wato NDE, da shugabanta abokina tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa, His Excellency Silas Agara, ga irin gudunmuwa da suka bayar da tabbatar da cewa abubuwan da muka saka a cikin kasafin bana na shekara 2024 don wannan ayyuka Allah ya tabbatar da shi. Ba don haɗin kansu ba da goyon bayansu da wannan abin bai yi ba. Saboda haka yana ƙara mika godiyar mu ta musamman, kuma wannan ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na cewa wannan shekara ma mai zuwa sai dai mu ƙara ƙarfin gwiwa da wannan hukuma don ganin cewa in Allah ya da al'umma sun ƙara amfana. Kwanan baya cibiyar nazari ta sha'anin noma ta Jami'ar Ahmadu Bello ta zo a garin Tambuwal, ta gabatar da ayyuka na yadda ake inganta noman masara, wanda kowa ya sani wannan ɓangaren namu ba a cika nomanta ba. An samu iri wanda yanzu yana yi duk yankin nan namu na masara, wanda shi yasa muka ce a zo a gwada, kuma an yi gwadi, kuma in Allah ya yarda wannan shekara mai shigowa za mu tabbatar da cewa an samu iraruwa da kayan aiki na wannan masarar, An ba al'umma wannan yanki a kyauta don a tabbatar da cewa an inganta nomanta da kuma inganta rayuwar al'umma. Haka kuma mun yi tanade-tanade na taimaka ma ɗalibai da kuma ayyuka da dama na sha'anin lafiya wanda ba daɗewa ba za a gudanar da su. Kamar yadda ambata Shagari, in Allah ya da ba da daɗewa ba za mu dawo mu kaddamar da kayan da za mu bayar na gudunmuwa ga manoman rani. Kuma in Allah ya da kaya ne waɗanda mun tabbatar za su taimaka ma al'umma wannan yanki don ganin cewa manomanmu na rani, musamman halin da muka samu kanmu na buƙata ta abinci a wannan ƙasa, dan Allah ya da an taimaka musu kuma an faɗaɗa abin ya inganta insha Allah.
Daga bisani mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka amfana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara mai girma, Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Duk inda makiya ne suke, Allah yi muna maganin su. Muna ciki, Allah ya saka da alheri. Aisha, Allah ya ƙara girma. Mun gode ƙwarai. Aisha Shagari.
Jama'a, muna godiya ga wannan abin da aka kawo mu amfana da shi, kuma muna jin daɗi, muna murna ga wagga tallafi da an ka bamu, kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma muna jagora. Gaskiya ba wani ɗan majalisa wanda ya saba kawo mana irin wanga tallafin, don haka muna godiya. Kuma.